Zamfarawa, albishirin ku, maganar tsaron jiha an shirya.
CPG.
Allah taimake ku, askarawan kawar da bandit. Gwamna Dauda shi ya naɗa su su je su yaƙi barayin daji. Ta ko ina ba zancen sulhu.
Maker Production.
Ba zancen sulhu.
To, daga yau an fara, ba wani zancen sulhu, da gaskiya suka aiki. Askarawan gwamna. Left, right, left, right, left, right, left, right. Babu gudu, babu ja da baya. Askarawan yaƙi, askarawan yaƙi, askarawan yaƙi. Babu gudu, babu ja da baya. Wani an kashe baba ne, wani an kashe mama ne, wani an kashe kaka ne, wani an kashe kaka ne. Da ikon Allah Rabba, wannan aikin za ku yi nasara. Sun samu training da kwarewa domin su yi aiki.
Shiga uku da ku da masu tare mana hanya.
All residents communities. We have Igwe Egona.
Allah taimake ku, askarawan kawar da bandit. Gwamna Dauda shi ya naɗa su su je su yaƙi ɓarayin daji ta ko'ina ba zancen su.
Zamfara jiha ta alfarma ce, sun kawo mata mulki. Shekara 20 kan mulki mun rasa ci gaba, babu dalili. Sun mana mulkin jari hujja ko ta ina, zan ba ku misali. Allah ya kawo ƙarshen da ku da masu biyar wani shekara.
Albishirin ku, maganar tsaron jiha an shirya.
CPG.
Allah taimake ku, askarawan kawar da bandit. Gwamna Dauda shi ya naɗa su su je su yaƙi ɓarayin daji ta ko'ina ba zancen su.
You are most welcome back.
CPG, sai ku ƙara
As I have announced that it's
Wasun ku an kashe musu dangi tun wani kiki.
Hey, All the uncles remain.
Mun san cewa ba ku da tsoro, ko ta ina ku za ku yi yaƙi. Askarawa, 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 ku ne yaƙi.
Zamfarawa, albishirin ku, maganar tsaron jiha an shirya.
CPG.
Allah taimake ku, askarawan kawar da bandit. Gwamna Dauda shi ya naɗa su su je su yaƙi ɓarayin daji ta ko'ina ba zancen su.
Ya ta nuna addu'o'i Allah ya karɓa. An ba su training na musamman, ba sani ba su san sabo ba. Sun iya harbi kamar na soja, ba za ka sha ba. Sun san da rayuwa ta barayi, ko wani sai sun duba.
Albishirin ku, maganar tsaron jiha an shirya.
CPG.
Allah taimake ku, askarawan kawar da bandit. Gwamna Dauda shi ya naɗa su su je su yaƙi ɓarayin daji ta ko'ina ba zancen su.
Ga wata magana
Thank you very much. At this point, His Excellency will go down and go on the open van to inspect the parade. Your Excellency, sir. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen, His Excellency Dr. Dauda Lawal, appearing in the same uniform with the guards, is now going to inspect this parade. Nan fa filin fareti ne kuka tsaya. Filin fareti ne kuka tsaya. Filin fareti ne kuke tsayawa. Filin fareti ne kuke tsayawa. A ba su fili don Allah. Waɗanda ke taron su can su tashi. At this point in time, distinguished invited guests, ladies and gentlemen, His Excellency to watch the parade. Duk wanda ke tsaye koma ya zauna. Distinguished personalities, ladies and gentlemen. And we believe this is a signal to the bandits. They know that they have a governor that Distinguished invited guests, since this parade is on the open van, sorry, this inspection to go back and begin the parade. So, we thank you so much. By the grace of God, it is beautiful. Gentlemen and ladies, please put your hands together for His Excellency Dr. Dauda Lawal. He's a very brave commander, a great thinker, a governor that means well to the people of Zamfara State, a governor that is ready to sacrifice everything in his life to make sure that Zamfara remains a peaceful, prosperous, and developed. At this point, the band will stop there, and His Excellency will mount the saluting dais again. Your Excellency, you may wish to come down to the saluting dais, Your Excellency. Like I said, ladies and gentlemen, the open van should move on, please. Move on the open van. Move on the open van. At this point in time, the parade commander is still waiting there. He will come here to seek for the permission of His Excellency. Ku ba shi wuri, ku ba shi wuri. They will go on slow march, after which they take into quick march. Your Excellency, distinguished invited guests, chairman of the occasion and our respected guests, it may interest you to know that this beautiful parade and the whole rigorous part of the training was carefully and professionally handled by Major General J.S. Is Mubarak Bala from Bagudu Local Government. Very beautiful parade. The guard commander. And Nasiru Bello is from Kaura Namoda Local Government. He is the one commanding the guard number one. And of course, he has sub-commanders. Bello Abubakar from Shinkafi Local Government Area of Zamfara State and Lawali Chokos from Bukkuyum Local Government. Your Excellency, distinguished guests, we have in Cap 2, the commander is Naziru Lawali Kaura Namoda, and his sub-commanders are Sanusi Muhammad. Da Allah ku ba da wuri masu baƙinmu suna so su kalla. Like I said, Your Excellency, that is the overall parade commander. Very interestingly, they are taking, giving their salute to His Excellency. As His Excellency is now beginning the parade.
Na gaba na ne nan shigowa suka yi. Ka ɗan yi man baya kaɗan don Allah.
His Excellency has brought something extraordinary. Jigawa State, His Excellency the Governor of Kano State, and Deputy Governor of Kaduna State. Mudassir Yesman from Gusau Local Government and sub-commanders, distinguished guests, ladies and gentlemen, the parade is still ongoing, and now they will just break into quick march. And of course,
Allah ka kiyaye, yanzu ka dawo daga wurin nan.
Eh, ai.
Earlier was for His Excellency This is his courage. This is This is
Yana faɗa da wani ɗan muji a can wurin ba. Na gina faɗa da ɗan muji, sai na ja wajen tsayin can ba cikin shi. Ko sai ta ci.
Kaya nisa ma kamera.
Haushi kuke bashi.
Ban gita.
Ɓalla bindiga su mata gunduwa gunduwa. Alhaji Aliyu is Mopol is president. Kamar yadda muka ce, this comrade they did that in barely 40 seconds. And they have demonstrated their talent. This is another skillful
Nan baya za su leƙo ciki. A ga su nan.
Su me?
Akwai kung fu taekwondo kenan.
Wannan dattijo ɗan shekara 67 sunan
Matsalar tsaro
ta ƙare a Zamfara yau.
Are na askarawa, matsalar tsaro su kaudar. Gwamna ya yi aiki tuƙuru, mu jinjina mai. Dauda Lawal Dare, yaƙi ba shirin.
Mai aniya, mai aniya, mai haƙuri, ya dangana masu guri, sun hallara masu tsaro, sun tabbata Dauda Lawal ya himmata Zamfara ko kwana jira gwamnoni sun hallara gasa a ta rai shakira masu dawa.
Officer.
Allah ya ba ku gwamna haziki mai ƙaunar jama'arsa. Duk mutumin da ya lura da matsalar da ke damun al'ummar shi, wannan shine shugaba, wannan shine adalci, wannan shine shugabanci. Ina so in tabbatar ma babanmu da yake shugabanta wannan taro da sauran manya-manyan mutane da ke wannan wurin da sarakunanmu, ina shaida muku cewa mu gwamnonin Arewa na maso yamma mun shirya tsaf. Duk matsalar tsaron da ke damun za mu same ta, za mu yi maganin ta, kuma da yardar Allah za mu kawo ƙarshen ta. A jihar Katsina mun kaddamar da irin wa'annan jami'an, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Muna ganin ci gaba ƙwarai da gaske. Yau mun gode ma Allah, ga jihar Zamfara ita ma ta kaddamar da irin wa'annan dakarai, kuma insha Allahu Sokoto na nan tafe, Kebbi na nan tafe, Kano na nan tafe, Jigawa na nan tafe, sai mun murƙushe ɗan ta'adda wannan ƙasa tamu. Ba sauƙi, ba za mu
Kai, kai, kai! Hannuwan, hannuwan, hannuwan ku cikin aikin.
Ta'adda ba, amma idan ɗan ta'adda ya ji wuta, ya zo ya ce mamu ya yadda zai aje makaman shi, sai mu anshe shi, sai ya shigo cikin mutane. Muna godiya ga Allah. Kuma ina tabbatar muku wannan karan Arewa maso yamma ta yi sa'a. Duka gwamnonin wannan yankin sun yanke hukuncin cewa za mu yi aiki tare, za mu zama 'yan uwan juna, za mu ƙaunaci juna, ko da akwai bambancin siyasa tsakaninmu. An gama zaɓe, aiki ake yi ma talaka. Mun aje siyasa gehe guda, babu PDP, babu APC, babu NNPP. Arewa maso yamma, wannan ita ce jam'iyyarmu. Jam'iyyarmu ita ce Arewa maso yamman Najeriya. Muna godiya ga Allah. Gwamnan Zamfara, Allah shi maka albarka. Gwamnonin Arewa maso yamma, Allah shi maku albarka. Gwamnonin Najeriya, Allah shi maku albarka. Jama'a, muna roƙon ku addu'a. A taya mu da addu'a, wannan abin a hannun Allah yake. In an shiga masallatai a yi addu'a. In an je makarantun allo a yi addu'a. In an je makarantu da masallatai da masana'antocinmu da kasuwanninmu, mu riƙa addu'a. Allah ya ba yaran nan nasara. Allah ya ƙarfafa su. Allah ya shiga lamarinsu. Allah ya kama mamu. Allah ya azurta mu, ya cire mu daga halin da muke ciki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
For us to think this strategy in the best interest of our country. Currently, innocent lives are lost daily in terrorism, banditry, kidnapping, armed robbery, organized crime, drug trafficking, human trafficking, and cultism become the order of the day in societies in Nigeria. While perpetrators now run with impunity, additional deployment of military personnel has not achieved the required result. Therefore, this initiative by the Zamfara State Government, which complements activities of the within the ambit of the law, is the right way to go. However, for it to succeed, strategic consideration should be given to creating appropriate support structure to implement the bill. We must understand that security is a community effort and the responsibility of all, not only of police.
Ka san kana da tsawo fa.
A greater inter-agency cooperation and collaboration, but also between government and the private sector. From the common man on the street to traditional leaders, distinguished ladies and gentlemen, please permit me to quote the chairman of the Police Service Commission, Dr. Solomon Arase, who also is a former Inspector General of Police, on the pivotal role of public-private partnership to enhance security. These were his words at 2023 Leadership Retreat. Such partnership can lead to improved security outcomes by leveraging the private sector's resources and expertise to complement the government efforts. Additionally, this collaboration can foster economic growth as security plays a critical role in investing capital. Dr. Arase's remarks underscore the need for initiative to support federal efforts on security. Structured and formalized collaboration between the unitary police system as currently prescribed by the Constitution and state and the other security outfits will contribute to the solution for security problems that plague our nation and our state. Some states have already initiated structures like the Community Protection Guard to assist the police force. Still, I would like to emphasize that safeguards must be put in place to forestall possible abuse. Taking the broader picture into account, technological advances have a huge impact on how policy is conducted in Nigeria. Using technology, intelligence, and data available in police can become a priority in crime fighting. Gathering and disseminating intelligence effectively allow all security agencies to act. Rather, equalizations across the state lines are key to successful action against criminal activities. In this context, local knowledge is invaluable. Effective security is anchored on fully understanding the environment before deploying appropriate tools that involve the buying in of practical technology. However, for such To work, there must be trust, including between and among security personnel. A recent study about high-performing teams found that trust is the single most important prerequisite for success. But trust must be earned.
Mai aniya, ke aniya mai haƙuri, ya dangana masu guri, sun hallara masu tsaro, sun tabbata Dauda Lawal ya himmata Zamfara ko wa Najeriya. Gwamnoni sun hallara gasa a ta ran shakira masu dawa, in kike da riga yar al kadir kuma mai tubaci na azumi wanda nawa Dauda Lawal. Dauda ya kira yi masoya na kusa ga na nesa a taron. Ga gwamna kuma ga deputy nan zo ka gani a filin taron. Ga Dauda ga Malam Mali zo ka gani a filin taron. Inspector Retires MD namu Abubakar Managun. Ga General Aliyu Gusau nan shi ma na ga ya zo taron.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka gani a wannan wuri inda muke da manya-manyan baƙi wanda akwai gwamnoni na jihar Kebbi, jihar Sokoto, jihar Katsina, jihar Jigawa, jihar Kano. Wannan yunkuri da ƙoƙari da muka yi na tabbacin cewa kamar yadda muka yi alƙawari lokacin da muka yi kamfen cewa tsaro shine a gabanmu. Alhamdulillah, yau kun gani kuma kun shaida haka ne. Alhamdulillah. Bacin gwamnoni, akwai manya-manyan baƙi wanda suka halarci wannan wuri irin su babanmu Janar Aliyu Muhammad, da manya-manyan baƙinmu irin su Alhaji Ɗahiru Mangal, da manya-manyan 'yan siyasarmu irin su Mai Buhu Gumi da sauran dattawanmu da suka halarci wannan wuri, ga kuma jami'an tsaronmu tun daga sojoji, 'yan sanda, 'yan civil defense, immigration, custom da duk makamantansu sun halarci wannan wuri. Ga kuma 'yan majalisar musu ma tun daga na national har zuwa na state. Yanzu haka akwai speaker da sauran 'yan majalisar mu da ke wannan wuri. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka musu alheri. Ga kuma sarakunan mu su ma sun halarci wannan taro su nuna gudunmuwarsu da goyon bayansu akan wannan yunkuri da gwamnati take yi na tabbatar da cewa an kawo tsaro a wannan jiha tamu, insha Allah. Wannan shine kusan zan ce na farko a yau wannan rana za mu yaye ɗalibanmu wajen su 2,646, wanda su ne na farko wanda daga yau za su shiga fagen dama. Kamar yadda gwamnan Katsina ya yi bayani, wannan ba wai abin Zamfara ne kawai ba, jihar Katsina sun fara, yau mu ne na biyu da muka biyo baya, Sokoto na nan zuwa, Da kowa, ba maganar jam'iyya ba ne, magana ce banda bai san kai ɗan PDP ne ko kai ɗan APC ba, abu ne ya zama ruwan dare a duniya. Saboda haka, alhamdulillahi, yau ɗin nan mun kaddamar da waɗannan jajirtattu 'yan jihar Zamfara masu kishin jihar Zamfara, wanda da ikon Allah za mu yi amfani da su, Allah zai ba mu dama kawo sauƙi a wannan jiha. Kamar kuma yadda kuka gani, abu ne wanda ya shahi Zamfara, akwai tsofaffin gwamnoninmu da makamantansu da deputies ɗinsu, su ma sun zo su taya mu wannan abu. Maganar sulhu, babu sulhu. Babu sulhu. Ba a sulhu da 'yan ta'adda. Mun shirya. To, bacin wannan ƙoƙari da muke yi, wanda shi ne zahirin da muke gani, muna bara addu'a. Muna bara addu'a. Muna kuma roƙonku a ba da haɗin kai kamar yadda kuka ga mu gwamnonin nan duka sun halarci wannan wuri. Abun nan yana da muhimmanci. Ya kamata akwai haɗin kai tsakaninmu da mu da Sokoto da Kebbi da Katsina da Kaduna da Jigawa da Kano, duk abu ɗaya ne. Saboda haka muna kira da ku ba mu haɗin kai. Insha Allah, kamar yadda muka yi alkawari, za mu yi duk abin da za mu yi da ikon Allah mu kawo sauƙi da zaman lafiya a wannan jiha tamu, a wannan yanki namu na arewa maso yamma da kuma arewa baki ɗaya da Najeriya baki ɗaya, insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya ga duk waɗanda suka halarci wannan babban taro da muka yi yau. Wannan ya nuna akan cewa matsalar tsaro ta damu kowa, kowa yana ciki. Saboda haka muna ƙara godiya, kuma ina kira ga jami'an tsaronmu, ballantana sojoji, 'yan sanda, civil defense da Hisba da makamantansu, yadda suke ba mu haɗin kai, muna roƙon su ƙara ba mu haɗin kai don mu tabbatar da mu ma mun taimaka musu na kawo zaman lafiya a wannan yanki namu, insha Allah. Akwai brigade commander namu yana nan, akwai commissioner of police namu yana nan, akwai commander na civil defense yana nan, akwai shugaban DSS yana nan, akwai na Air Force yana nan, kai har Navy ma suna nan, Hisba suna nan, immigration da custom, kowa ya halarci wannan wuri. Saboda haka muna yi musu godiya, Allah ya saka musu alheri. Muna ƙara roƙonsu wannan gudunmawa da suke ba mu, kada su gaji, su ci gaba. Mu kuma a shirye muke duk wani taimakon da za mu yi mu bayar na kawo zaman lafiya a wannan jiha tamu, insha Allah za mu yi shi.